Ƙasar Taiwan. Menene dangantakar ƙasar Amurka da Taiwan? Sannan kuma menene makomar rigimar ƙasashen guda biyu? Abubuwan da zamu duba kenan a cikin First Island Chain, wato sarkar da ta haɗe ƙasashen da ke abokantaka da ƙasar Amurka. Majiyoyin tarihi sun bayyana cewa tsibirin ya fara zama ne a ƙarshen ikon ƙasar China a ƙarni na 17, lokacin da wata daula da ake kira Qing tana gudanar da ƙasar China. Sai a shekarar 1895 ƙasar Japan ta ƙwace tsibirin daga hannun ƙasar China a wani yaƙi da ake kira Japan Sino. Ƙasar China ta sake kwato wannan tsibirin daga hannun Japan a shekarar 1945 bayan ta yi nasara a kanta a yaƙin duniya na biyu. Bayan da ƙasar China ta yi nasarar kwato wannan tsibiri, sai yaƙin basasa, wato civil war, ya barke tsakanin jam'iyyar 'yan kishin ƙasa wadda take ƙarƙashin jagorancin wannan mutum da ake kira Chiang Kai da kuma jam'iyyar 'yan gurguzu, wato jam'iyyar communism, wadda take ƙarƙashin jagorancin wannan mutumin da ake kira Mao Zedong. 'Yan gurguzu su suka yi nasara a shekarar 1949, inda suka mamaye birnin Beijing, sannan suka bayyana ƙasar China a matsayin Jamhuriyar Jama'ar ƙasar China. Chiang Kai da sauran 'yan jam'iyyarsa da suka rage, wadda ake kira da Kuomintang, sai suka tsere zuwa nan tsibirin da ake kira ƙasar Taiwan a halin yanzu. Tarihi ya yi kirarin cewa Chiang Kai ya ɗebi ma'adanan ƙasa, sannan kuma ya ja haifafun ƙasar China kimanin mutane miliyan 1.500 zuwa wannan tsibiri, inda ya ci gaba da jagorantar su har na tsawon shekaru. Tambayar mu ta biyu, me yasa ƙasar China ke son mamaye ƙasar Taiwan? Akwai dalilai kusan guda biyu. Na farko dai, ƙasar China ta yi nuni da wancan tarihin a matsayin shaidar cewa ƙasar Taiwan yankin ta ne. Su ma gwamnatin ƙasar Taiwan ɗin sun yi nuni da wancan tarihin, inda suka bayyana cewa kwata-kwata ba su da wata dangantaka da ƙasar China tun daga lokacin da aka kafa ƙasar China a shekarar 1911 da kuma lokacin da ta zama Jamhuriyar Jama'ar ƙasar China a shekarar 1949. Jam'iyyar Kuomintang tana ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun siyasa a ƙasar Taiwan, kamar yadda tarihi ya bayyana cewa jam'iyyar ita ta fara jagorantar ƙasar Taiwan. A halin yanzu dai ƙasashe 13 ne kacal suka amince da ƙasar Taiwan a matsayin cikakkiyar ƙasa mai cikakken iko, inda ƙasar China ta matsa wa sauran ƙasashen da kada su sake su kalli ƙasar Taiwan a matsayin cikakkiyar ƙasa domin yankin su ne. Abu na biyu da yasa China ta ƙara mai da hankali wajen cimma burinta na mamaye Taiwan shine ƙasar Taiwan ta yi sha'awar shiga Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da take neman sauran ƙasashen duniya suka kallanta a matsayin cikakkiyar ƙasa, sannan kuma ta shiga cikin harkokin duniya ita ma a dama da ita. Ƙasar China ta ce lalle ba wannan abun ba zai faru akan idanta ba. Idan har Taiwan ta sake ta shiga Majalisar Ɗinkin Duniya, babu shakka za ta yi amfani da ƙarfin soja wajen cimma burinta. Ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana ƙasar Taiwan shiga domin tana kallon ƙasar China a matsayin cikakkiyar ƙasa mai iko, kuma ta bayyana cewa Taiwan yankin ta ne. Yanzu kuma bara mu duba dangantakar Amurka da ƙasar Taiwan. Dangantakar Amurka da Taiwan ita ta haifar da barazanar soji tsakanin Amurka da ƙasar China. Kazalika ta haifar da wasu tambayoyin guda biyu. Na farko, me yasa ƙasar Amurka ta damu da matsin da China ke wa Taiwan na cewa za ta mamaye ta? Sannan kuma wace irin illa ce mamayar za ta yi wa ƙasar Amurka? Ƙasar Amurka da ƙasar Taiwan suna da tazara milamilai sosai, kuma kusan cewa hakan nan dai kawai ƙasar Amurka ba za ta farka ba ta ji tana so ta kare wata ƙasar daga barazanar wata, sai dai in har akwai abin da suke buƙata. Abu na farko shine muradan Amurka a yankin. Kamar yadda na gaya muku a baya, ƙasar Taiwan na zaune akan wata igiya da ta haɗe ƙasashen da ke abokantaka da ƙasar Amurka a wannan yanki da suke kira na Indo-Pacific, wadda ta taso daga ƙasar Thailand, ta shiga Philippines, ta wuce Taiwan, daga nan ta kunna kai ta kudancin Koriya, ta dawo Japan, sannan ta dire a tekun kudancin China. Wannan ƙasashe da na lissafo suke kare muradan ƙasar Amurka a yankin na Indo-Pacific. Idan har Amurka ta bari ƙasar China ta mamaye Taiwan, ƙasar China za ta katse wannan igiya, za ta watsa ikonta a gabaki ɗaya yankin. Sojojin ƙasar China za su bazu cikin wannan ruwa, kuma haka zai rage ayyukan sojojin ƙasar Amurka a yankin. A taƙaice dai, China za ta mamaye yankin sannan ta kori Amurka. Abu na biyu kuma shine ƙasar Taiwan na samar da kaso 70 na wani abu da ake kira semiconductor, ko kuma a ce chips, wanda ake amfani da su wajen kera waya, kwamfuta, motoci, kai duk wani abu da ya shafi electronics. Kazalika suna samar da kaso 90 na kwakwalwar kwamfuta a faɗin duniya fa ake magana a nan. Daga dai za a iya cewa ƙasar Taiwan ita ke juya duniyar electronics. To idan har ƙasar Amurka ta bari China ta mamaye Taiwan, za ta tsayar da aikin. Kazalika hakan zai jefa ƙasar Amurka cikin taɓarɓarewar tattalin arziki, domin Amurka ta yi ƙoƙarin ƙera irin wannan kamfanonuwan amma ba ta samun nasara. To hakan shi yasa ƙasar Amurka ta dogara da Taiwan, duk don su ci gaba da samun wannan sinadarai, domin kada kamfanonin da ke ɗaga darajar Amurka a faɗin duniya ta fannin electronics su rushe. Ta bayan gida kuma, China da Rasha suna kunna mata wuta a sanadiyar ƙirƙirar ƙungiyar BRICS. Zan yi cikakken bidiyo akan ƙungiyar BRICS idan kuna so mu haɗu da ita kuma.
Amurka sai take siyarwa da Taiwan makamai a matsayin nuna godiya. Abin na matukar bata wa ƙasar China rai. Kuma a halin yanzu idan ƙasar China ta ce za ta mamaye Taiwan, abin sai ya shafi duniya, ba ma iya Amurka kaɗai ba. Kasuwancin duniya yanzu kaso 70 ya dogara ne da duniyar electronics. Shi yasa Amurka ta je ta girke sojoji da kuma jiragen ruwa na yaƙi a yankin gabaki ɗaya. Za ta iya komai domin ta kare martabarta a idon duniya. Sai kuma tambayar mu ta ƙarshe, menene makomar rikicin ƙasashen? Masana sun bayyana cewa ƙasar Taiwan na ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya haddasa yaƙin duniya na uku. Dalili kuwa shine ƙasar Amurka na cikin wata ƙungiya da ake kira NATO. A dokar ƙungiyar NATO, idan har ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen ƙungiyar suka fara yaƙi da wata ƙasar, babu tsayawa a ji waye ke da gaskiya, sauran ƙasashen kawai za su afka ne a cikin fafatawa. A halin yanzu idan har China ta kai wa Taiwan hari, Amurka za ta mai da martani. Idan China ta mai da martani, sauran ƙasashen NATO za su yi mata taron dangi. Sauran magoya bayan ƙasar China su ma kuma ba za su tsaya su zira ido suna kallo ba. Za su fara yaƙin ne su ma, kun ga yaƙin duniya ya haɗu kenan. Sannan hakan zai zama babban koma baya ga tattalin arzikin duniya, saboda za a yi barna sosai. Domin yanzu zamani ya canja, a kullum sake bullo da wasu fasahohi da sababbin safarin makaman ake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci za a gama da cinikayyar duniya, wanda zai ɗauki tsawon lokaci kafin a sake gina shi. Kuma akwai yiwuwar hakan ta faru, domin China na ta lallashin ƙasar Taiwan da su bari a haɗe ƙasashen nan cikin kwanciyar hankali da ruwan sanyi, domin ya zama dole, ko suna so ko ba sa so, sai China ta mamaye Taiwan. A cewar shugaban ƙasar China na yanzu, Xi Jinping, ya ƙara da cewa kafin nan da shekarar 2049, lokacin da ƙasar China za ta yi bikin murnar cika shekaru 100 da zama jamhuriya, sai ƙasar Taiwan ta kasance ƙarƙashin ikon ƙasar China. A yanzu dai za su ci gaba da lallashin su kafin lokacin da ya kamata su ɗauki matakin soja ya yi. Kun ga kuwa yaƙin duniya kila yana kan hanya. To masu kallo na duka duka.
Ɗaliban waɗanda ke cike da farin cikin samun 'yanci tare da sake ganin iyayensu, abin da ƙila da sun hidda rai, suna cikin karsashi da azama. Cikin takaitaccen hirarsu da abokiyar aiki na Madina Dauda, magaddashin shugaban jami'ar ta tarayya da ke Dutsin Ma DVC a Dr. Amina Ado, godiya ya ga Allah.
Farko muna gode ma Allah subhanahu wata'ala, sannan a madadin shi shugaban jami'a Professor Armaya'u Hamisu Bichi OON, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna gode ma ainihin ita uwar gidan shugaban ƙasa a bisa kulawa da ta nuna da kuma ainihin NSA, muna gode masa matuƙa, mun yi farin ciki ƙwarai.
Fatima Abdullahi ɗaya ne daga cikin ɗaliban da aka yi garkuwa da su, ta kuma yi bayanin yadda suka tsinkaye kansu a hannun 'yan ta'adda.
To menene ya faru?
Ma ba za mu ma iya ce ba. Kamar mafarki abin yake har yanzu. Ba ma so mu tuna da abin da ya faru kuma a rayuwarmu, saboda ba ma fata ya sake faruwa a rayuwarmu, ko da wanda suke kusa da mu, da iyayenmu ko family dinmu ko su abokan dinmu, ba ma so abin ya faru da su.
Yaya suka riƙa duba ku? Sun ba ku abinci, kuna wanka, kuna?
Ba mu wanka. Da muka daɗe, in za mu yi wanka sai mu zuba ruwa a goruna, kuma an kama mu sai a mamu duka cewa me yasa muka diba ruwansu, ruwan da aka kawo mamu na sha da na abinci, ta ya za mu diba ruwan mu je mu yi wanka? Uban wankan ma adda za su ci ubanmu suke cewa.
Muhammad Rukayya Fatima ta ƙara bayani game da halin da suka shiga.
Me ya faru?
Muna da cikin gida ne mun kwanta tsakanin ƙarfe 2. So mu yi barci kawai sai muka ji mutane ciki da ba mu sani suka yi suka shiga ba. So ɗakunan kuma ɗakuna guda biyu ne, sai muka ji sauran ɗakin suna ihu, sai ɗaya cikin mu sai ta ce za ta kulle ƙofar ɗakin mu, sai suka ture ta, kawai sai muka gansu cikin gida. Ma zama ko barayi ne za su ansa waya ne, suka kwata waya tukuna kafin mu ce mu gudu zuwa waje. Ashe duk suna waje sun sarani ko na da bindigogin su. Sai suka ce to mu tsaya, da tsayawa kawai suka ce to, sai suka fara bin da mu ta daji kawai mu je, suka fara zaki ce don uban ku ku je mu je mu je mu je.
To ya kuka ji yanzu da aka sallamo ku?
Mun gode ma Allah wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ma muke ma vice chancellor makarantar mu, wallahi mutum ya taimaka mana.
Mahaifinta Muhammad Saba ya yi bayani game da iftila'in da ya faɗawa 'ya'yan nasu.
To wayannan bai fi shekaran jiya ba da Allah ikon Allah sai gashi dai sun baro yaran.
To da aka kama 'ya'yan kuɗin, an nemi wani abu a wurin ku ne?
Eh, kuɗi suke ta matsa mana cewa mu kawo.
Nawa?
Ran da suka fara kama su, yariyar nan ta kira ni ta ce mini gashi fa An kidnapping ɗinsu. Na ce to ba su waya. Da suka karɓi waya sai suna requesting cewa mu je mu nemo miliyan 5 5 akan kowace yarinya.
Su biyar ɗin?
Su biyar ɗin. To akalla da suka ce mana miliyan 5 kowace, muna ta yi, muna cikin yi da su, suka koma miliyan 2, cewa mu kawo 2 miliyan. Muka ce ai mu talaka ne, talaka kuma amu da kuɗi, kuɗin ma da kake ambata ni ban taɓa gani ba, balle ma ka ce man wai in kawo miliyan 2. To cikin haka da muke ta yi da su, suna ta yi, suka ce to mu je mu kawo miliyan 1.
Babban abin farin ciki shine waɗannan ɗalibai sun faɗa hannun 'yan ta'adda na ƙwarai, kuma Allah ya ceto su lami lafiya. Sani Shu'aibu Malumfashi.